بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق.
Mun kai ba mu kai ba ka karanta. Mun gane? Eh, kowa ya buɗo shafi 112 ko? Ba masha Allah. Namba ta 10, ai an ganta. To, aina ƙari'una falyaqra. Waye mai karatu ya karanto mana mu ji da Allah saboda sauri ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Eh, irfa sautaka. Na'am.
جعل أذانين ليوم الجمعة. عن السائب بن يزيد قال: ما كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلا مؤذن واحد، إذا خرج أذانا، إذا خرج أذان، إذا خرج أذن، وإذا نزل أقام، وأبو بكر وعمر كذلك. فلما كان عثمان وكثر الناس زاد النداء الثالث على دار في السوق يقال لها الزوراء، فإذا خرج أذن وإذا نزل أقام.
Nastantiju.
ونستنتج من هذا الحديث فائدتين.
To, qablaha abin da kuka sani wannan littafi mai suna Akhta'ul Musalli littafi ne da malamai kun san ba sa gajiya da karantar da sallah, wadda ita sallah ita ce rukuni ta biyu daga cikin rukunan musulunci, kuma ɓangaren ibada gobe kiyama hisabi ita ake fara dubawa sallah.
الأولى.
In ta yi kyau ana fata abubuwa ma za su yi kyau, in ta ɓaci to abubuwa ma sai dai Allah ya kiyaye. To shi yasa malamai ba sa gajiya da koyar da sallah. Baka cewa ni na iya, an haifan uwa da uba musulmi, tuntuni muke sallah babu kurakurai, ba haka ba ne. Sai mun karanta littafin za ka ji abubuwa da yawa wanda suke sunan su akhda, kurakurai. Daga ci yasa aka sa shi don mu sake gyara kurakuranmu da muke. Ya faro tun daga sirrin su kama ruwa, abin da ake kira qada'ul haja, har zuwa wasu sallolin ma banda sallar, wato sallah ta wacce take muke yin ta yau da kullum. To mu inda za mu karanta shi ne mun ɓaro daga namba ta 10, ita ce daga cikin kuskuren da ake sanya kiran sallah biyu ranar Juma'a. Kiran sallah biyu da ake ranar Juma'a kuskure ne. Dalili shine hadisin Asa bin Yazid ya ce manzo sallallahu alaihi ya kasance, wato ainihin manzo sallallahu bai kasance yana da masu kiran sallah ba sai ƙwaya ɗaya. Banda kiran sallah asuba ita ce yake da masu kiran sallah biyu. Akwai Bilal ya kira da farko, Abdullahi bin Umm Maktum ya kira kiran sallah ta biyu. Amma duk sauran salloli da ta ranar Juma'a da saura mai kiran sallah ɗaya ne. Kun gane? Iza kharaja azana, ranar Juma'a idan annabi ya fito daga gidansa, saboda ga gidansa ga masallacinsa. A wata ruwa da aka ce idza jalasa alal minbari, in ya zauna kan minbari, kuna ganewa? To a nan wurin shi kenan azana, sai mai kiran sallah ya kira sallah. Sai ya zauna kan minbari kenan, kun gane? Wa iza nazala aqama, in kuma ya gama huɗuba ya sauko, to sai ya tada iqama. Wa Abu Bakarin wa Umara kazalik, Abubakar da Umar duk a haka suka tafi lokacin khalifancin su, kiran sallah ɗaya ake yi lokacin da liman ya hau minbari. Falamma kana Usmanu wa kasura nas, yayin zamanin Usman, Allah ya ƙara masa yarda, mutane sun yawaita zamaninsa, zadan nida a thalis, sai ya ƙara kiran sallah na uku, wato banda ta da haddata da iqama kenan shi na uku. Kun gane? Ala darin fi suqi, a wani kan wani gida a cikin kasuwar Madina. Kasuwar Madina tana kusa da masallacin manzo. Lokacin masallaci jama'a sun yawa haccan kuma ba lasifika irin yau. To sai a kira sallah akan wannan gidan da ke cikin kasuwa. Yuqalu laha, ana ce ma gidan Az-Zawra. Mun gane? Fa iza kharaja adhana, idan annabi ya fito daga gidansa, shi wannan mai kiran sallah na kan wannan gida na cikin kasuwa shi ma sai ya kira. Wa iza nazal aqama, an gama huɗuba shi ma sai ta da iqama. Kun fahimci hadisin? To, ya ce wa nastantiju min hadha hadisi fa'idatain. Mun zaƙulo wasu fa'idoji guda biyu daga cikin hadisin nan. Mu je.
الأولى أن الأذان الذي زاده عثمان رضي الله عنه كان لحكمة وهي إعلام الناس.
Fa'ida ta farko da muka zaƙulo shine cewa kiran sallah wanda Usmanu ya ƙara, ya ƙara ta ne saboda wata hikima ta musamman, ita ce ilam. Me ilam? Sanar da mutane su san an fa liman ya hau mumbari, za a fara huɗuba, kuma kasuwa ta yi abin nan ta cika, masallaci ya cika, saboda haka sai a sa Usman ya sa ana hawa mumbari nan ladan ya kira sallah a masallaci, shi ma an can na kan gida shi ma sai ya kira sallah. Kaga dan mutane su sani dan ba lasfika. Na biyu.
الثانية أن الأذان الزائد كان بعد صعوده المنبر ومع الأذان الثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم، إلا أن الزائد يكون على الزوراء دار بالسوق، والثاني عند المسجد، وهما في وقت واحد. فعندما نطبق هاتين الفائدتين على الأذان
Wanda ma nutabbiqu hataini.
فعندما نطبق هاتين الفائدتين على الأذان الأول والثاني ليوم الجمعة في أيامنا هذه يتبين لنا أن أذان الجمعة في الأول مخالف لفعل وهدي للنبي صلى الله عليه وسلم، وكذلك لفعل وهدي عثمان رضي الله عنه خالف النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه صلى الله عليه وسلم كان يؤذن أذانا واحدا ونحن نؤذن أذانين. وخالف فعل عثمان رضي الله عنه، لأن الإعلام الذي من أجله شرع عثمان الأذان على الزوراء سقط بوجود مكبرات الصوت التي تستطيع أن تسمع كل الناس، ولأن الأذانين كان يؤذنان في وقت واحد وبعد صعود الإمام المنبر، ونحن نؤذن أذان قبل صعود الإمام.
Azinu azanan ko azinu azanan qabla su'udil imam wa thani ba'da su'udi.
نعم.
To, fa'ida ta biyu da aka samu daga wancan hadisi ita ce cewa shi kiran sallar da Usmanu ya ƙara ya kasance ana yin shi ne bayan liman ya hau mumbari. Shi ma wanda aka ƙara ɗin bayan ya hau mumbari ake yin shi. Wa ma azani thabiti anin nabi, tare da kiran sallah tabbatacce tun zamanin annabi wanda ake yin shi a masallaci. Kun gane? Illa anna za'ida yakunu ala zaura. Kawai na biyun akan wannan gida ne darul bisuki wanda ake kiran shi zaura, a nan Usman yake sa a ce a kira sallah. Wasani inda masjidi, shi kuma na biyun a cikin masallaci ake dai kamar da aka saba. Kun gane? Wa huma fi waqtin wahidin, kuma dukkan su a lokaci guda ake yin su. Ba wai yadda mu ake ba yanzu, 12 na yi a kwaɗa kiran sallah, sannan kuma cin lokaci yayi sai kuma a kira liman ya zo sai a kira za a huɗu ba kenan. A lokaci guda ake yin su a zamanin Usmanun ma. Kun gane? Fa inda ma nutabbiqu hatayn al-fa'idatayn ala al-adhan al-awwal wa Thani yawm al-jum'a, bayan da muka ce fa za mu ɗabbaka wannan fa'idoji guda biyu na kiran sallar farko da ta biyu ranar Juma'a fi ayyamina hadhihi, a kwanakinmu wannan da muke rayuwa a yau, ya tabayyana lana anna adhan al-juma'ati fil awwal mukhalifun li fi'li wa hadiyin nabi. Za mu gane cewa kiran sallar farko da ake yi a yau ya saba ma aiki da shiryawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika li fi'li wa hadi Usman, ya saba ma aikin Usman da shiryawarsa. Kaga wasu na gyangyaɗi, wasu sun haɗa kai da gwiwa, ba lakca muke ba, ba wa'azi ba, darasi muke, karatu ake na ilimi. Shi ta daura ta bambanta da lakca. Lakca ka zo ka ji ne abin da ka riƙe ka riƙe, wanda ya tafi ya tafi. Haka nan wa'azi, ka zo ka ji abin da ka ji, saura kuma ya tafi bisa sha'awa, wanda za a yi awa ɗaya awa biyu an gama shi kenan. Daura ba haka take ba. Darasi ne ake, ilimi ne, karatu ne na ilimi da ake yin shi da littafi, kana bi kana kallo kana ji, inda baka gane ba kai tambaya, in ka koma gida kai nazari, da shine zaka zama malami, da shine zaka ce kayi ilimi, da shine zaka duba wata ranka ce a wuri kaza an koya mana kaza, shafi kaza da kaza.
Amma ba za ka mutane rafaran da wa'azi ba, ka ce a wurin wa'azi an ce mana kaza, a lakca an ce kaza, ku yi kaza saboda a lakca an ce, ba zai saurare ka ba. Don ka zo nan karatun ka canza tunaninka na bacci da gyangyaɗi da haɗa kai da gwiwa ba naka ba ne. Ilimi ba a yin shi da wasa. Dole ka sama ma wannan kwanakin shi da lokaci da masu tsari, ba a zo ana karatu kana ta gyangyaɗi ba. An fahimce ni? Wataƙila rashin fanka ne ko? Sai a gyara. To, wannan tsaye da mu. Muna magana cewa shi yake cewa in za mu ɗabbaka wannan fa'idar a yau, wannan zamanin namu, ya tabayyana lana annal adhan al-jum'ati fil awwal mukhalif, ko? Duk mun karanta wannan. Kiran sallar farko da ake yanzu tun 12 ya fa saba ma koyarwa annabi da shiryawarsa, haka nan kuma ya saba ma aikin Usmanu da shiryawarsa. Ta ina ya suka sassaba? Khalafa nabiyya sallallahu alaihi wasallam li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana yu'adhdhinu adhanan wahidan. Shi annabi zamanin su kiran sallah ɗaya ke tak. Wa nahnu nu'azzinu adhanaini. Mu ko yanzu kiran sallah biyu muke yi. Wa khalafa fi Usman, ya saba ma aikin Usman ta ina? La'anna al-i'lam allazi min ajlihi shara Usman al-azana ala al-zawra. Dalilin da yasa Usman ya shar'anta a kira sallah ɗayan akan wannan gida shine li'ila, domin ya sanar ne da mutane lokaci yayi, an hau munbari, zo ku yi sallah, ku daina kasuwanci. To tunda ko in ko haka ne, saƙaɗa bi wujudi mukabbirati saw, tunda an sami lasifiku yanzu ba inda ba su kaiwa. To kaga wannan a ce an kira sallah liman ya hau munbari, wani ma a sa wani can ya kira, wannan ya kau. Ko jiya wani ke gayan can yana can ƙasa, an kira sallah nan bypass, an fara huɗu ba gidan shi na can ƙasa, amma daga gida yana jin komai, yana jin kiran sallah, yana jin huɗu ba. To kaga ka zo ka ce za ka sa kuma wani mutum ya tashi yana kiran sallah a daidai lokacin, ya ce wannan buƙata a yanzu ta kau. Kuna gane saboda ni? Wato allati ta domin ita lasfika a yau allati tastati'u an tasma'a kullan nas, tana da damar ta je da mutane duk wanda suka zo masallacin. Wala anna al-adhanaini kana yu'adhdhinani fi waqtin wahidin, domin ke masu kiran sallar lokaci guda za su kira ko wa ba da su'udil Imam al-minbar, kuma bayan liman ya hau minbari. Wa nahnu nu'azzinu adhana qabla su'udil Imam, yanzu mun kiran sallah muke yi gabanin liman ya hau minbari, wataƙila da rabin awa ko awa guda. Wasani ba da su'udihi, ta biyan kuma bayan liman ya hau. Mimma taqaddama, karanta da sauri.
مما تقدم يتبين لنا أن الحكمة التي من أجلها شرع الأذان الثالث قد رفعت. فنقول إن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وأعجب ممن
Shabbasuna.
يتشبثون بالأذانين في يوم الجمعة طمعا في زيادة الخير، ويتركون هذا الخير في أذان الفجر رغم
Ragama, ragama.
رغم أنه ثابت صحيح. فالله زمرا.
Falillah zama.
فلله زمرا.
To, ya ce mimma taqaddama, cikin dai bayanin da ya gabata can, ya tabayyana lana, zai bayyana a gare mu, annal hikmata allati min ajliha shuri'a al-adhan thalith, dalilin da yasa aka shar'anta kiran sallah na uku in ka hada da ta da iqama, qad rufi'at. To yanzu wannan dalilin qad rufi'at an ɗauke shi, babu shi. Wa naqulu, sai mu ce inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shiryawa ita ce shiryar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa ajamu mimman yatashabbathuna bil adhanain, ina mamakin wanda suke dogewa su naci sai sun kira sallah biyu fi yawmin juma'ati, wai ranar juma'a sai an kira sallah biyu, ina mamakin su. Dam an fi ziyadati alkhairi, wai suna yi ne dan kwaɗayen samun ƙarin lada da alkhairi ko? Sannan kuma yatrukuna hadha alkhaira fil adhan alfajri, su ƙyale kiran sallah na farko da ake a sallar alfijir. Wanda suka dage sai sun yi biyun nan, na gaba su damu masallacinsu na juma'a ne na hamsu salawa ne a riƙa kiran sallah biyu ba, wanda kusan awa ɗaya tsakani za a tashi kiran sallar da annabi ke cewa idan Bilal ya kira sallah ku ci ku sha, ba alfijir ba ne ya keto.
Za ku iya kusanta iyalinku, za ku yi waye ne, sai kun ji Abdullahi bin Umar Maktum ya kira sallah. To yanzu mutane ba su damuwa da kiran sallah farko wanda yake mashru'i ne ingantacce, ragama ko ragama annahu sabitun, tare da cewa shi tabbatacce ne yana nan da nasi, amma ba a damu da yin shi ba sai wanda ba shi aka ce ba. Falillahi zumra, kalma ce da Laraba ke faɗin ta, karin magana ce, tana nufin sukuriya ne, kamar isgilanci ne. Ayyuka ne kana aiki, ga abin da ya kamata ka yi ka sami lada, ka watsa ka tafi kana ta abin da ba shi aka ce ba. Sai a gaya ma irin wannan kana shirme kawai, shirmen ka kake da ɓata lokaci. Ka je kai abin da yake da lada, ba abin da bai da lada ba. Kuna ganewa? Ina yanzu ba dalilin da za a riƙa kiran sallah biyu. Mu je hayo bai gama magana ba.
قال الشافعي: وأحب أن يكون الأذان يوم الجمعة حين يدخل الإمام المسجد ويجلس على المنبر.
Yawwa.
فإذا فعل المؤذن في الأذان فالأمر الذي كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي. فإن
Fa in azana jama'atu
فإن أذن جماعة من المؤذنين والإمام على المنبر وأذن كما يؤذن اليوم أذان قبل أذان المؤذنين إذا جلس الإمام على المنبر كرهت ذلك له كرهت ذلك له ولا يفسد شيء منه صلاته.
karihtu zalika lahu. Yawwa, Imamu Shafi'i fil Umm. Wa Imamu Shafi'i ne? Shine ake mai laƙabi da Abu Abdullahi ko? Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i Al-Qurashi. An haife shekara ta 150 da hijira. Imamu Shafi'i kenan. Ya rasu shekara ta 204. Ana faɗin wannan dan ka san na yau ne ko na jiya ne. Shekara 150 da hijira aka haifi Imamu Shafi'i. Yana cikin manya-manyan malamai masana lugha, ya zauna Makka, ya zauna Madina, ya zauna Iraki, ya zauna Masar. Ya sa malamai na mazahib ya tattara duk abin da suke shi na ilimi kafin sa. Imamu Shafi'i kenan. Yana da littafi al-Umm, yana da Risala a usulul fiqh. Ya san lugha sosai, masanin lugha ne da Larabci da waƙe-waƙe na Larabawa da sanin al'adunsu. To shine mai littafi ya kama mana maganar shi, ya ce wa ahabbu an yakuna al-adhanu yawm al-jumu'a hina yadkhulu al-imam al-masjid. Ni na fi son kiran sallah ranar Juma'a ya kasance lokacin da liman ya shigo masallaci, wa yajlisu alal minbari, kuma ya zauna kan minbari. Ni abin da nafi so kina. Fa iza fa'ala al-mu'azzin fil adhani, idan mai kiran sallah ya kira sallah, fal amru allazi kana ala ahdi rasulillah ahabu ilayya. Ne mai kiran sallah ya kira sallah irin yadda tsarin yake zamanin manzo, to ni shi nafi so. Kiran sallah kenan, daga ita sai ta sai huɗu ba ko? Fa in azana jama'atu min al-mu'azzinina, amma idan masu kiran sallah suka kira na jama'a, ka san ta can ko masallacin harami na Madina da na Makka, wannan hasumiyoyin guda huɗu, to in za a kira sallah sai wancan ya hau, wancan ya hau, wancan ya hau, sai su kwaɗa kiran sallah gaba ɗaya su ɗauka, wancan na wancan na hira. Haka da ake kafin lasifika ta zo. Kuna ganewa? To shine ya ce idan ya zama azzana jama'atu min almu'azzinina wal Imamu alal minbari, liman yana kan minbari suka kira, wa azana kama yu'adhdhinu al-yawm adhanun qabla azanil mu'azzinin, wani can daban shi kuma ya kira gabanin kiran waɗannan masu kiran sallah ɗin, kuma gabanin shi wato ainihin qabla adhanil mu'azzinin idza jalasa al-imamu alal minbari karihtu zalika lahu. Shi wani can ya kira kafin su masu kiran su kira a lokaci, ya ce ni ina masa kyamar yin hakan, amma duk da haka wala yusudu shay'un minhu salatuhu, sallar shi ba za ta ɓaci ba, bai shafi sallah ba, ba komai, amma dai ba haka ake so ba. Kiran sallah ɗaya ake sa da liman ya hau bari. Wannan magana Imamu Shafi'i kina sai me?
وقال ابن عبد البر: اختلف الفقهاء هل يؤذن بين يدي الإمام واحد أو مؤذنون؟ فذكر ابن عبد الحكم عن مالك: إذا جلس على المنبر ونادى المنادي منع الناس تلك منع الناس.
Muni annasu bai'a ko albai'u tilka sa'a, akwai bai'u.
Ya goge, ya goge ne.
To gyara.
منع
Nasu bai ko?
نعم.
Al-bai'u tilka sa'a.
منع الناس البيع تلك الساعة، وهذا يدل على أن النداء عنده واحد بين يدي الإمام، ونص عليه الشافعي، ويشهد له حديث السائب.
To, Ibn Abdul Barr, kun san Ibn Abdul Barr shine ana mai laƙabi da Abu Umar, sunan shi Yusuf Ibn Abdul Barr Al-Andalusi, ko? Eh.